Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin nan na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki, wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity. Assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, wannan shiri na Kowane Bakin Wuta, wanda Hausawa suke cewa da nashi hayaki, shiri ne da ke tattaunawa kan muhimman batutuwa da ke faruwa a ɓangarori daban-daban, kama daga ɓangaren gwamnati da su kansu ma al'umma. Yau a cikin wannan shiri mun karɓi bakuncin kwamishinan yaɗa labaru da kuma al'adu na jihar Kebbi, wato Alhaji Yakubu Ahmad Bike, wanda ake mai inkiya da Mai Bindiga, inda da shi ne za mu tattauna mu ji irin namijin ƙoƙari da gwamnatin jihar Kebbi take yi a ɓangarori daban-daban, kama daga abin da ya shafi ayyuka na raya yankunan birane da kuma karkara, da ma abin da ya shafi aikin gona, ilimi, da ma abin da ya shafi inganta sha'anin tsaro. Kuma da yadda Allah za ku ji yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Honorable Commissioner, muna ma marhabin lale da ka halarci wannan shiri na Kowane Bakin Wuta a nan gidan talabijin na Equity. Honorable Commissioner, idan za mu fara. Al'adar wannan shiri, za mu baiwa baƙonmu dama kila ɗan fara taɓowa da kai ne ɓangaren da yake ki da so mishi rai kuma yana son ya ɗan yi magana a kai. Kai kana ɗaya daga cikin waɗanda a iya cewa su ne baki na gwamnatin jihar Kebbi, kuma gashi yanzu kun share wata da watanni a bisa karagar mulki ƙarƙashin jagorancin gwamnan jiha, wato Dr. Nasiru Idris Kaura Gwandu. Ba mu sani ba ta wacce fuska ce kila za ka fara muna kamin tambayoyi su biyo baya.
To dama abubuwan da ke damun mutane wanda suka fi damun sosai, wanda ake yawan korafi a kai, wanda kuma ake ganin kamar su ya kamata a mai da hankali don a samu ingantaccen cigaba, abubuwa ne da suka shafi aikin gona da tsaro da kiwon lafiya da ilimi da kawo ci gaba na infrastructure, na gine-gine da za su kawo inganci ga harka ta gwamnati da kuma ta yau da kullum ta jama'a, wadda za ta taimaka a samu ci gaba ingantacce.
To bari mu fara da abin da ya shafi wato ayyuka, inda nan ne niga ka ba fara karkata a kai. Ayyuka an fara aiwatar da su kuma a iya cewa san barka. Shin da wannan 'yan manuniya kenan mi gwamnatin ku take nufi?
Eh, dama kamar na maka 'yan matashiya cewa abubuwan da suka fi damun mutane. Na farko dai mun riga mun san a nan jihar Kebbi tun kafin mu faɗa da kanmu, baki ma sun zo suna faɗa kafin zuwa wannan gwamnati cewa jiha ce da ba ta ci gaba. Babban birnin jihar kowa shigo, musamman an kai lokacin da mu 'yan jiha muke jin kunyar mu kawo baki, ko kuma in sun zo muna jin kunyar irin magana za su yi mana dangane da ci gaban da aka samu a nan. In aka shiga bale kuma in aka shiga karkaru, abin da ya kai dai ba mai jin daɗin sa. Kuma ba wani abu ne ganin yadda aka samu ci gaba a sauran jihohi makwabtanmu da wanda suke nisa da mu, da kuma irin damar da aka sun samu wadda mu muka same ta, amma suka samu ci gaba mu ba mu same shi ba. Kowane ɗan jiha na alfahari da ci gaban jiharsa. To mu gaskiya an samu akasin haka a baya, amma fi alhamdulillah wannan karo so min farawa mun ga irin taken da sabon gwamna Dr. Nasiru Idris ya yi na farko. Dama alkawari lokacin da ke neman zaɓe cewa idan ya ci zai gama sakatare jiha da ake gina shekara 10 wani ba a ƙare ba. Ya ce zai magana hanyoyi na jiha, ba ma cikin babban birnin jiha kawai ba, har da karkaru da ƙananan hukumomi. Ya alƙawura da suka shafi aikin gona, tsaro da sauransu. To ina danganta ci gaban da ya samu ne 'yan watanni 4 da aka samu. Na farko dai kwangilan nan ta sakatariya an riga an ajiye kuɗi amma fara gyaran ta. Kwanakin bayan mun je da gwamna ziyara, mun gani mai mu aiki na tafiya tukuru, har ma 'yan kwangilan da suke aiki suka ba mu tabbacin cewa suna gama aikin nan cikin watanni 12, ba watanni 18 da aka ayyana cikin farko ba. Ma'ana suna aiki tukuru a gama aikin nan. Na biyu, mun ga irin hanyoyin da ya fara a nan babban birnin jiha. Mun ga yadda kilomita 15, wasu wurare ma Hanyoyi uku uku kowane gefe. Duk inda ka ga a cikin ayyukan da yake na hanya an yi guda biyu, sai dai idan ba filin isasshen fili. Mun ga yadda ake tafiya har yanzu, kuma akwai alamun cewa aiki bai tsayawa sai an ƙara shi insha Allah.
Wasu na ganin cewa ba girin-girin ba ta yi mai, wato abin da ya shafi kwakwaro da kuma inganci na ayyukan da ake aiwatarsuwa a halin yanzu.
Da muka je sakatariya duba aikin da ake yi, ya ba su tabbaci su ma masu aikin. Kaga dai da farko ina son ba da hasken cewa wannan aiki farkon zuwan gwamna bincike ya yi a kamfanin da ke wannan aikin tun ainihi Rockwell ɗin nan, cewa nawa ake buƙata a ƙarasa aikin nan gaba ɗaya. Ka tuna fa an ba da aikin nan ne da farko a shekara ta 2012 a kan naira biliyan 3 da ɗan kai. Ana tafiya tafiya ya kai biliyan 7. Har ta kama yanzu dai da aka tambaye su nawa ake buƙata suka ma aikin nan, suka ce suna buƙatar naira biliyan 21. Gwamna nan take ce gwamnatin jihar Kebbi ba ta iya haka, ba ta iya ba da wannan aikin a hakan ba. Aka saka kwamiti, aka haɗu da ma'aikatar ayyuka da gidaje, ayyuka da transport kai, aka haɗu da ƙwararru, aka bincika, aka kira 'yan kwangila 'yan gida. Kowa riga san MTech da ZBCC kamfanoni na ƙasa kuma suna na jihar Kebbi, kuma suna aiki tukuru, akwai ƙwarewa. Aka neme su, aka tabbatar da cewa ana buƙatar naira biliyan 10 kacal a gama aikin nan. To kaga fi sabilillahi gwamna ma ya cancanci yabo, ƙoƙarin da ya na tabbatar da cewa an samu farashi na da yake ƙasa-ƙasa, kuma za a aikin nan cikin inganci. Wannan kenan. Na biyu, kamar ɗauko ɗazu, aiki ne wanda tun ainihi ya cancanci an gama shi a lokacin da aka fara shi, domin akwai buƙatar ma'aikata su samu wurin aiki bai ɗaya, suna wuri ɗaya suna aiki kamar da ake da shi a wasu jihohi. Yakan rage kashin kuɗi na gwamnati, yakan rage kaiwa da kawowa na ma'aikata, yakan rage, ya taɓa tattalin arzikin ma'aikata ma, don kullum a yi nan a yi can. Amma yanzu kaga idan aka gama, duk ma'aikatun jihar, duk ma'aikatun gwamnati na jiha za su tare ya nasu ya nasu su koma wurin nan. Banda wannan, kamar da maka bayani, sha'ani ne na inganta kyan gari. Tunda inda ka je, ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa gari ya nuna kyau shine gyaran hanyoyi, gyaran ofisoshi na gwamnati. Idan son samu ne, idan harka na tafiya akwai arziki, kuma irin gine-ginen za ka gani na 'yan kasuwa da suke a cikin gari. To gwamnatin jihar Kebbi a yanzu kowa ya tabbatar, tun ana gani cewa ta bambanta da gwamnatocin da suka wuce. Ta bambanta wajen don nan take gwamnati ya fara wannan ayyukan, kuma aka sa kuɗaɗe da yawa. Da ya je sakatariyar nan, kana magana ba girin girin ba ta mai. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya ba ma'aikata 'yan kwangilan nan, alƙawarin da ya musu shine cewa akwai kuɗin su ajiye a ƙasa. Dama sharaɗin aiki irin wannan, idan aka fara aiki aka yi wani stage, sai su ba da rahoto cewa sun gama wani kuɗi da aka ba su, a sake ba su wani. Gwamnati ta duba ta tabbatar da cewa hakan ne, a ƙara musu kuɗi har a ƙara aikin. Ya masa alƙawarin cewa kuɗin su na ajiye an ajiye gefe, su gama a ba su, su gama a ba su har ƙare.
Wasu suka ganin cewa kila gwamnati yanzu tana fitowa da waɗannan ayyukan ne ba don komi ba sai don irin abin nan da aka ce maka so na gwamnati ta samu a shi kenan, ba za ta bayar da fifiko ba, musamman ma da wasu ayyuka kuma nan gaba. Kila tana yi dai ne don ta samu irin ɗan nata kaso, idan ta samu shi kenan sai a yi watsi da sauran.
To mu a da da ba aikin ba, aikin ba kason ba ai. In ma mun ɗauka a hakan ne naka magana cewa kason ake so, mu ganta a ƙasa ne. To ina baka tabbacin cewa ba magana kaso a ciki, kuma in akwai magana kaso a ciki da an ganta. An ce maka ne an kawo kwangilar sakatariya naira biliyan 20, aka ƙi yadda aka dawo da ita naira biliyan 10. In kaso ake buƙata, can akwai kaso fiye da na ai. Kaga ba yi ba. Ta baka tabbacin cewa shi gwamnan namu ya zo ne da niyyar aiki. Dama can kuma yana tarihin ƙoƙarin taimaka mutane, yana tarihin duk inda ya zauna kana gaba amma son ya tashi. Ba wani abu ne, ya yi amfani da arzikin kansa ya taimaka wa jama'a, kuma an tabbatar da haka. Kar ka manta, kamar na sha faɗa kuɗin na samu dama cewa shi ne ba aka haife shi nan ya zauna nan ya yi gwagwarmayarsa da mutane. Duk wahalar da aka sha cikin gari da yadda aka sha shi, duk wahalar da aka sha cikin jiha da yadda aka sha shi. Wato ma'ana ya san matsalolin mutane, ya san Matsalolin jihar Kebbi, sannan kuma yana da ƙoƙari da ƙwazon yin aikin. Dama can ba wai ba a yi ba ne, yin ne dai aka yi kawai, dalili ban sani ba, amma dai mun san akwai dama a yi aka yi. To wannan karon kuma ga dama ta zo gare shi, kuma ga shi yana yi.
To Allah ya kama. Bari mu saki ɓangaren ayyuka sai mu tafi na aikin gona. Jihar Kebbi ma ta yi fice wajen aikin gona tsawon shekara da shekaru. Shin wani tabbaci ne ma za ka bai wa manoma da ma su kansu al'ummar jihar Kebbi na cewa wannan gwamnatin taku ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris za ta ƙara ƙarfafa aikin gona na ganin cewa lallai jihar Kebbi ta ƙara amsa sunanta na wannan fuska?
Da farko dai, abin da gwamna Nasiru Idris ya fara yi da ya zo, abubuwa guda biyu ya yi wanda suka nuna irin hasashen da za mu yi mishi kan ƙoƙari na tabbatar da cewa an ba noma fifiko. Na farko, daga zuwansa abin da muka fara tunkara shine shigowar ƙwari da tsuntsaye masu barna. Kuma a lokacin masana suka ce akwai alamun don yawansu, akwai alamun suna iya yi barazana ga samun abinci a ƙananan hukumomi 18, 19 na jihar Kebbi a cikin 21. Wato ma'ana a wancan hasashen, ma'ana shine idan ba a tashi haikan ba, tashi kuma na gaske ba, to ba shakka ana iya samun matsala ta abinci in aka bari ƙwarin nan da tsuntsayen suka yi suke so. A nan take gwamnati ya ba da ƙarfi, aka fara feshi daga sama da jirgin sama, aka amfani da chemical lita wajen 3,000, aka yi awa 35 a sama ana feshi, kuma aka samu nasarar kashe tsuntsaye na gaba ɗaya. Wannan barazana Allah ya taimake mu aka kawar da ita. Abu na biyu da ya yi shine ya kawo taki kyauta, taki nan naira biliyan 2 da kusan rabi aka ba manoma shi kyauta, abinda ba taɓa yi ba a jihar Kebbi, abinda ni duk yawo na ban taɓa ga an yi a kowace jiha ba a Najeriya. Aka ba su kyauta ba don komai ba, don a samu tabbacin cewa an taimaka wa manoma masu buƙatar taimakon, domin a samu a yi noma abincin da zai ciyar da mu isasshe, kuma wanda zai iya sa farashin ya ƙasa har yanzu, domin mutane su samu sauƙi daga irin raɗaɗin da suke samu a yanzu a sakamakon cire tallafin mai da aka yi. Banda wannan, kwana-kwanan da aka ba da ba abinci, shinkafa da gero da sauransu, kuma shi ma aka kawo trailer wajen 210 daidai, aka kashe naira biliyan 5.7, naira biliyan 5 da miliyan 700 kenan. Ina son maka wannan matashiya kuma har ila yau. Lokacin da wannan gwamnati tarayya ta zo, ta yi alƙawarin cewa za ta ba jihohi naira biliyan 5 5 5, amma a ƙarshe aka aika mukan annan Kebbi miliyan biliyan 2 aka aiko mana. To gwamna da irin nashi fasaha da irin tausayin jama'a da sanin matsalolinsu, ya ce dala naira biliyan 2 ba ta yi ba, ba ta yi ba domin matsala ta yawa. Don haka ya ƙara a wancan lokacin naira biliyan 3 da miliyan 500, suka zama naira biliyan 5 da miliyan 500. To a ƙarshen ta, in baka labari, sai da aka sake ƙara naira miliyan 200, suka zama naira biliyan 5 da miliyan 700. Aka so kayan abinci aka rarrabar. Ni kaina na wakilci na shugabanci wani sashe, muka raba abinci a ƙauyukan Tarasa da sauransu. Kuma ina baka tabbacin cewa an wannan ma ya ƙara taimakawa rage raɗaɗin da muke samu a cikin al'umma.
Bari mu je har yanzu abin da ya shafi aikin gona. Na san su ma masu aikin noman rani za su so su ji kila ko akwai wani tanadi ko wani shiri da gwamnatin jihar Kebbi take da shi na shi ma inganta wa da kuma ba su tallafi har dai irin wannan yanayi da ake ciki na wato tsadar man fetur.
Gwamnatin nan na shirye-shirye da dama, wasu ma ba mu kai lokacin faɗansu ba, amma akwai shiri da ke ƙasa na ganin cewa an inganta aikin noma. Kuma mu a jihar Kebbi, Allah ya mana albarkacin albarkar ƙasa mai kyau da irin abincin da muke buƙata. Allah ya mana albarkacin koguna isassu da suka shigo cikin jihar Kebbi. Allah ya mana albarkacin matasa manoma masu hazaƙa.
Allah ya mana albarkaci, duk abin da ƙasa ke buƙata don ta iya ciyar da kanta, Allah ya mana shi.
Allah ya taimaka. Masu sauraron mu, kada ku manta shirin wato Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Equity, kuma kun ji muna tare ne da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi, wato Alhaji Yakubu Ahmad BK, inda kuka ji muna tattaunawa tiryan tiryan dangane da namijin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kebbi take yi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Yallaɓai, yanzu kuma bari mu taɓo abin da ya shafi Ta.
Ba mu gama aikin gona ba. Akwai abin da sun ƙara nunawa.
Ta.
Magana aikin gonan nan, wato gaskiya mu a jihar Kebbi ya kamata mu Allah godiya irin albarkar da ya mana ta wayan abubuwa na zana.
Ta.
Na wato River Niger, kogin Niger ko gulbin Niger ya shigo mana jihar Kebbi kilomita kusan 100. Kogin Rima, River Rima ko gulbin Rima, shi ma ya shigo mana jihar Kebbi fiye da kilomita 240. Akwai gulbin da muke kira gulbin Ka, River Ka, shi ma ya shigo jihar Kebbi kilomita fiye da 230. Da wannan albarka da Allah ya mana, da irin ƙasar da Allah ya ba mu ta da za mu iya gona, iya noma abubuwa da yawa, muna iya noma shinkafa isasshe da za ta ciyar da ba Najeriya kaɗai ba, har West Africa. Muna iya yin alkama, noma alkama isasshe wanda zai iya kawo mana albarkar da ake buƙata ta abin da ake yi da alkama. Muna iya noma arake da za a yi amfani da ita a yi suga kuma a abincin dabbobi. Wato fi sabilillahi, duk ƙasar da ke da irin wannan abin da Allah ya mana, bai cancanta ma a ce akwai yunwa a ƙasa ba. In dai ba so muke a ɗauki abinci Allah sama a baki ba. Duk abin da Allah zai wa ɗan adam don ya samu ƙarfin ko kuma ya samu dama ya amfani da hannunsa da ƙarfinsa ya ce da kansa, Allah ya mana shi.
To wai menene kaka gane ya kawo da baibayi ga irin
Ni nawa tunani shugabanci ne, fi sabilillahi, ni a nawa. Kuma shugabanci Zaka ji shugabanci ban ba na nufin shugaba kaza ko kaza.
Kamar ya shugabanci?
Tun da aka faro jihar Kebbi, tun da aka faro Najeriya, ya cancanci gwamnatin tarayya ta shigo ciki ƙarfi da ƙarfi. A zo a tada a yi amfani da wannan dama da Allah ya ba mu don a kawo abinci ƙasa ta samu. Ba abinci da muke ci a Najeriya kamar shinkafa. Kana gani dai yanzu, fi sabilillahi, muna da kamfanonin shinkafa da yawa a Kebbi. Sun shigo ne saboda ganin irin albarkar da Allah ya ba mu ta iya yin shinkafa. Idan akwai shugabanci na gari, ya kamata cewa an kawo mana iri mai kyau na alkama. A wayar da kan manoma su fara noma shi. Ya kamata an kawo mana iri mai kyau na arake. Yadda ake da kamfanoni na shinkafa, ya kamata akwai kamfanoni na yin alkama.
Sarrafa
Sarrafa ta ta saman bita, a yi alkama, a yi fulawa, yi biredi, ga su nan dai za a adadin. Ya kuma kamata an shigo da iri mai kyau na yin arake, shi ma a samu kamfanonin da za su zo su kafa kamfanoni yadda muke da kamfanonin shinkafa. To ya kamata mana kamfanonin harkar alkama da kuma harkar shuga. Wannan na buƙatar shugabanci na gari, ba kuma gwamna kawai ba, har da shugabannin da aka samu na ƙasa a da. Ya kamata an shigo yadda ya kamata. Manoman ka tuna fa, in ka je tafkin Chadi, rabin manoman da ke wurin duk 'yan jihar Kebbi ne. In ka je tafkin dam na Daɗin Kowa a Gombe, kai duk inda ka shiga Najeriya inda akwai hanya ta yin noma ko kamun kifi, za ka tada kashi 30, 40, 50 har 60 har 70 'yan jihar Kebbi ne. To kaga Allah ya mana albarkar ƙasa, ya ba mu gulabe na ruwa, ya ba mu mutane masu son su yi noma har suna zuwa wata ƙasashe su yi. To me aka mika matsalan, me matsalan in banda shugabanci? Shugabanci ne kawai magana. A samu shugaba, kuma nace shugabanci kafa a get na wrong. Shugabanci ban ce gwamna, gwamna na ciki ba shakka, amma kuma har da shugabannin al'umma gaba ɗaya da kuma shugabannin ƙasa gaba ɗaya.
al'umma
Wannan abinci muka same shi, mu za mu ci shi fa. Sannan kuma zai taimaka rage kuɗin da muke kashewa a so abinci daga waje, wanda yana daga cikin manyan manyan matsalolin mu a Najeriya. Ba ma noma abin da muke ci sai mun sawo abin da muke sowa, kuma dala za a amfani da shi a so yawanci. To kaga ƙasa daga nan aka fara samun problem. Amma in dai za mu iya ciyar da kanmu a cikin abincin da muke yawanci, shinkafa, wheat da suga, shikenan kaga an samu sauƙin fitar kuɗaɗe. Ta haka za a ƙara ƙarfin naira ɗin.
Amma kaga in ba a yi haka ba, kaga akwai matsala kenan.
To Allah ya kyauta. Bari mu tafi abin da ya shafi ilimi. Jihar Kebbi ma ta yi fice tsawon shekara da shekaru a ɓangaren ilimi da wato samun ci gaba ne tun a tsohuwar jihar Sokoto. Amma a sannu tashi ko kuma kwanci tashi, a sai ana ganin kamar ana samun koma baya. Shin yanzu da shigowar wannan gwamnatin taku, wani irin ƙoƙari ne a nan ana yi na ganin cewa an dawo da martaba ilimi a jihar Kebbi?
To kaga Allah, alhamdulillah, gwamnan mu tsohon malami ne, shugaba ne na ƙungiyar malaman Najeriya gaba ɗaya, kuma ya taka rawa duk a rayuwar shi, aikin sa aikin malanta ne. Ya taka rawa a kawo ci gaba ilimi a Najeriya tun kafin ya zama gwamna. Ya taka rawa isasshiya wanda har ta kai ga yanzu Najeriya an ƙara shekarun malamai na ritaya daga shekara 60 zuwa 65. Idan kuma shekara 30 da 30 ne dama can na ritaya, in ka kai su ga auki sun zama 30, sun zama 40 yanzu. Shi ya taka wannan rawa a lokacinsa. In akwai wata hanya da muke gani ko wani gefe da za mu ga kanmu cewa akwai tabbacin insha Allah wani ci gaba, bai kai ga ilimi ba, tunda gwamnan malami ne. Ana kan aiki yanzu. Ka san gwamnatin ga watan ta 4 a office yanzu. Gaskiya a yanzu ni bai kamata a fara magana ci gaba ba yanzu. A dai fara maganan takawa da aka fara, takun da aka fara. Shin an fara daidai ne? Shin wannan zai kai mu ga ci? A zai kawo inganci a gefe daban-daban da muke tsammani? Idan muka duba ta wannan kuwa, to ba shakka gwamna ya taka rawar gani a matsayin stage na planning. Wasu matakin farko har ya fara aiwatar da wasu. Wasu kuma kamar ilimi da lafiya suna buƙatar lokaci, don kana buƙatar kawo structures ne, gine-gine, laboratories, kana buƙatar inganta ilimin malamai. Abubuwa ne wanda bai yiwuwa a ga sakamakon su nan take. Amma ina ba tabbacin cewa an yi nisa a planning na a shiri na me za a yi wa ilimi don a kawo ci gabansa a jihar Kebbi. Jihar Kebbi tun fil azal an santa da ƙoƙari wajen ilimi. Har yanzu ban son yi magana wasu gwamnatoci suka wuce. To amma kuma in za ka yi magana yau, sai ka magana jiya. Dole ne. Duk irin kurakuran da aka samu a da wanda su kawo matsaloli na ilimi, an fahimce su yanzu. Magana ce ta ya za a yi a magance su. Muna kan wannan yanzu. Insha Allah nan da mutane kaɗan za ga irin taken da shi gwamna zai yi na kawo canji har fuskar ilimi insha Allah.
To Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amin summa amin.
Bari mu tafi dangane da abin da ya shafi sha'anin tsaro. Najeriya kuma a jihohi na Najeriya, musamman ma jihohin arewacin Najeriya, tsawon shekara da shekaru suna fuskantar matsalar tsaro, kuma ana ta ɗaukan matakai, amma dai har yanzu da sauran rina a kaba. Jihar Kebbi ma tana fuskantar irin wannan matsala ta tsaro tun shekara da shekaru. Shin zuwa yanzu a waɗanne irin ƙoƙari ne ya zuwa yanzu a iya cewa gwamnati ta fara ɗauka da kuma zimmar ganin cewa nan zuwa gaba kaɗan cikin taimakon Allah al'amura sun daidaita, musamman ma a ɓangaren shi?
Wato sha'anin tsaro sha'ani ne da ya zama ruwan dare a gama duniya ne. Babu gefen da babu matsala a duniyar nan. Ko ina ka je akwai matsala. Mu ma muna cikin duniyar nan, dole wani lokaci ta shafe mu, kuma ta shafe mu, kuma akwai ta fi sabilillahi. Jihar Kebbi tun da muna jin labarin ana yi a Borno, ana yi a ina, har gashi ya shigo ƙofar mu. Wannan akwai shi babu shakka. To amma abin da ke so in ɗan lura da jama'a kai shine, na farko dai, jihar Kebbi akwai gefen da gefen kudancin jihar Kebbi, Danko Wasagu da sauran ƙananan hukumomi da ke Sakaba da sauransu, nan ne matsala ta fi yawa. Kuma dalilinsa shine muna maƙwabtaka da jihohin da 'yan bindiga nan 'yan ta'adda suke da kaskai kaka gida. Jihar Niger, jihar Zamfara, jihar Sokoto. A can bayanta ma akwai jihar Kaduna. Tun suna muna ji ana yi a can, kaga sun shigo mana. To amma kuma ina son in lura da mutane cewa kafin zuwan wannan gwamna, Dr. Nasiru Idris, kusan kowane sati sai gwamna ko gwamnati ta yi jajen rashin an kashe wane, an kashe 'yan sa kai, an kashe hukumar tsaro, ko an duk akwai kusan kowane sati ne. Amma yanzu kusa billahi an jima ba a samu haka ba. Duk da yake har yanzu akwai buƙatar ƙara ƙaimi magance su.
Na farko dai, jihar Kebbi tun zuwan wannan gwamna namu, sabon gwamna, ya ɗauki wasu matakai ƙwarara waɗanda suka haifar da cigaban da aka samu na ingancin tsaro. Na farko dai, gwamna ya yi shiga da fita, ya tabbata ya samu nasara, an sa sojoji da ma'aikatan tsaro gunduma-gunduma wajen wurare takwas a jihar Kebbi. Wurare takwas da ake da wannan matsala akwai sojoji a girki a wurin suna, kuma shi ke hana shigo wasu da suke irin daɗin. Na biyu, yanzu haka da muke magana, ba an ce jihar Katsina an kaddamar da wata ƙungiya ta matasa da za su kai hari ga 'yan ta'adda ba? To mutum kafin jihar Katsina su yi wannan, a nan jihar Kebbi muna da matasa da suka wuce. Akwai abubuwan da bai kamata a faɗa ba, amma kuma wani lokaci ya kamata a yi ko da guga zana ne a kansu, saboda mutane su fahimci cewa gwamnati fa na wani abu akai. Yanzu haka a jihar Kebbi akwai matasa fiye da 400 da aka girke su a wani wuri, suna nan suna karɓan atisaye, suna karɓan training na shirin ko ta kwana in akwai buƙatar su, gwamnati za ta ɗauki matakai, gwamnatin jiha kenan ba, mataki na ba su abin da suke buƙata gaba ɗaya, saboda mu tura su cikin dajin nan su yi maganin wani abun lokaci ɗaya.
Allah ya taimaka.
Amma kuma bai hana mu jinjina sojojinmu da 'yan sandanmu da sauransu ba, da 'yan farautarmu da 'yan vigilante namu ba. Suna namiji ƙoƙari. Duk inda ka shiga yanzu, in ka ji ana samun nasara, da ƙoƙari ne nasu da sadakarwa irin tasu da ƙoƙari da suke na tabbatar da cewa jihar Kebbi mun magance. Yanzu magana muke yi, manoma daga jihohin uku na ƙirga maka, Niger, Zamfara, Sokoto, dukkan suna shigowa cikin jihar Kebbi tun kafin yanzu, saboda ta musu zafi can, nan kuma an samu sauƙi. Don haka muke sa zaton ma shigowar su da kuma ƙarin ƙarfin manomanmu da kuma irin taimakon da gwamnati ta bayar na takin zamani da sauransu, insha Allahu nomanmu zai inganta, za a samu abinci yadda ya kamata wannan shekara, kuma zai taimaka wajen kawo farashin abinci ƙasa insha Allah.
Allah ya taimaka kuma ya sa hakan. Hayaƙin da kuka je yana tashi a cikin wannan shiri na wannan mako, muna tare ne da wato hayaƙi ne na jihar Kebbi, inda kuka ji muna samun bayanai dalla-dalla game da namijin ƙoƙarin da Dr. Nasiru Idris yake yi a wannan jiha ta Kebbi domin ya ga cewa ya kai ta tudun na tsira. Kuma tattauna tamu za ta ci gaba. A girma kwamishina, yanzu an ce so duk suna, amma fa sun kai yafi. Za mu taɓo abin da ya shafi ma'aikatar ka, wato ma'aikatar yaɗa labarai da kuma al'adu ta jihar Kebbi. Ita ma mu ji nan, shin wace irin haɓɓasa ake yi a wannan ɓangare, koko dai a kamar da ake cewa su da ma ma'aikatar kamar ba a cika kula da ita kamar da ya kamata ba a gwamnatocin da
Haka na same ta, haka na same ta gaskiya. Na same ta ba ta samun kula da ya kamata, kuma kusan kowa a jihar Kebbi ya san cewa ga yadda take, tana can ƙasa. To ni na ɗauki kawun da aka yi in zama kwamishinan yaɗa labarai da al'adu, an kawo da niyyar don in gyara ne, saboda ana ma hasashen zai iya gyara, dubin inda na fito da irin aikin da nake yi. Kuma fi sabilillahi na samu wurin a ɓace fiye da nake tsammani. A ɓace ma'ana ta shine, na daidai ma'aikatan labarai ba ta aikin ta yadda ya kamata saboda ba ta samu goyon baya da take buƙata ne a aikin ba. Ban so in ce ba ta da ƙwararru, tunda da gaskiya manomi in ka kai shi bakin gona ka bashi baka bashi fartanya ba, baka sanin ko ya iya ko bai iya ba. Abin da ya faru kenan. To wannan karon mun samu fartanya ta hannun shi gwamna. Duk abin da ake ga muna yi ana yaba wannan, mun samu goyon baya ne na gwamnati wanda da nake ganin kamar ba sa samu. Zuwa na gaskiya na samu ma'aikata tana buƙatar gyara, tana buƙatar garan bawul. Garan bawul na ɗaya dai, muna da ofisoshi na watsa labarai, information officers namu da ke wajen ministry. An aika su ma'aikatu da hukumomi don su kawo labari irin ci gaban da ake samu a inda aka tura su. To a ni irin yadda nake son tsari ba haka na same shi ba. Don haka na fito da wata manufa da ake nake kira ta Strategic Information Management Unit. Ina son buɗe wani fanni, wani rumbu ne a nan ministry ɗin, wanda za mu nemi labari daga ma'aikatun gwamnati na jiha, daga ƙananan hukumomi, domin mu kawo shi wannan wurin, mu tace shi, mu gyara shi, a yi mai gyaran fuska, mu samu ƙwararrun ma'aikatan da za su iya wannan aikin, ya kasance ko da yaushe akwai labari daga jihar Kebbi yana fita waje.
Ko da yaushe akwai labarai a jiya, muna da rumbunsa, sake shi kawai za mu dinga yi inda ya kamata mu sake shi. Kuma kaga yin haka na ɗaya zai ƙara inganci irin aikin da muke yi. Ma'aikatan mu da suke ƙananan hukumomi, ma'aikatan watsa labarai, wanda ba wai ma'aikatan mu ba ne a Ministry of Information, amma akwai information officers da cameramen a local government areas. Kowane local government ba ta rasa irin wannan. To su muke so mu amfani da su, mu gyara unit, wannan unit, Strategic Information Management Unit a Ministry of Information, ya aiki ma'aikata ƙwararru. Labarai na shigowa daga ƙananan hukumomi, yana shigowa daga ma'aikatu inda muka tura ma'aikatanmu, sai ya shigo wurin, sai a tace shi, a rubuta shi mai kyau da ya kamata, da hotuna da videos da labari tsantsa, mu dinga tura inda ya kamata mu tura. Har na fara magana da takwarana na Ministry of Local Government and Chieftaincy Affairs cewa muna buƙatar ma da ƙarfi da ƙarfi ne da su mu kawo information officer na local government, mu kawo namu information wuri ɗaya, mu ajiye, mu ba su horo sabo. Me muke buƙata da gare su, su fahimci buƙatar da muke ta gare su, kuma su yi da muke so, saboda labari dinga shigowa muna yin da muka dama da shi. Dalili na shine jihar Kebbi na cikin jihohi babu wanda ya kai jihar Kebbi rashin samun ana yaɗa labarun ta.
Tallata labaran ta kenan.
Babu jihar da ta kai mu lalacewa ta wannan gaskiya. Ba cika jin labarin mu. To muna son mu canza wannan. Canza shi kuma mu ne za mu canza shi da kanmu. Don haka na fito da wannan salon, insha Allah wannan gaba kaɗan za mu fara cin gajiyar wannan abun, don ina gab da farawa bi iznillah.
Inda aka fito ma, ban katsi lumfashinka ba, akwai jarida wacce ake yi mallakar jihar Kebbi. Shi ta ma akwai yiwuwar kila nan zuwa gaba kaɗan da wannan rumbun da aka yi tanadi
Ai kai yanzu, wato ma'ana shine yanzu haka akwai magazine aina ana kanta Equity Magazine, kuma ana yi ana buga ta, ana ɗan rabawa. Amma ni har yanzu salo na ba haka yake ba. Salo na akwai gyara, akwai gyaran fuska. Gyaran fuskar da zan yi kuma gyara ne wanda za mu yi shi da ilimi. Yanzu in ka lura, hankalin kowa ya koma a yanar gizo ne, musamman ma buga kawai magazine ko newspaper haka kawai ajiye mutane bai isa ba. In ka duba wanda ke buga jarida da su Daily Trust, su YY, duk hankalinsu ya fara koma yanar gizo, saboda yin ta haka kawai ka ajiye mutum ya karanta, gaskiya mutane ba su da wani lokaci yanzu. Muna nan muna ƙoƙarin gyarawa, muna ƙoƙarin kawo yawa, zamanantar da ita, modernizing ɗinta gaba ɗaya.
A zamanantar da
Insha Allah kuma na ga maka watan 4, ni wata na 2 ne a office ɗin yanzu. Kuma fi sabilillahi muna kan aiki har yanzu, muna kan aiki. Insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan za mu kai gaci. Abin da ke son ƙara faɗa shine na riga na nemi izini ga hannun gwamna, kuma ya bani izinin cewa kowane wata 3, ko wace kwata, kowane kwamishinan jihar Kebbi sai ya fito ya fuskanci 'yan jarida, ya faɗi ci gaban da aka samu a ma'aikatarsa. Kuma gwamna ya bani wannan yanci, ya bani approval. Kuma insha Allah za mu fara shi cikin watan Disamba. Insha Allah za mu fara shi bi iznillah.
Bari mu je har yanzu, akwai gidan talabijin, akwai kuma gidan rediyo, shi ma mallakar jihar Kebbi. Shin su ma ina aka kwana na ɗaga martaba?
Ɗaya daga cikin abubuwan na fara da zama kwamishina shine kai ziyara aiki wa'annan wuraren guda huɗu ma. Akwai gidan rediyo, akwai gidan talabijin, akwai hukuma ta tarihi, History Bureau, akwai gidan printing press na gwamnati. Duk na ziyarce su, na ga matsalolin su. Komai na a rubuce na abin da ake buƙata a gyara su. Kuma insha Allahu muna nan muna kaiwa da gwamnati, muna nuna gwamnati buƙatar da ke akwai naka. Kuma insha Allah gwamna ya bani hasken cewa a hankali za a yi wannan abubuwan. Wato ka san dambu ne in yayi yawa bai jin mai. Matsaloli ne muka tarar a ƙasa da yawa, matsalolin da ya kamata a yi maganin su kafin mu zo, saboda mu mu ɗauka mu ci gaba da su. To unfortunately ba a yi maganin su ba, an bar mana su. Dole ne kuɗin da muke samu daga gwamnatin tarayya da kuma kuɗin shiga, in son samu ne ya yi mana abin da muke buƙata. Bai yi, saboda akwai bukatu da dama. Amma dai cuku-cukun nan za a dinga yi har mu kai lokacin da za mu magance wani matsalolin gaba ɗaya insha Allah yau da gobe. Don haka nake kullum kira ga 'yan jihar Kebbi, kullum ina musu kira, ina jan ra'ayinsu da jan hankalinsu cewa mun shekaru shekaru, shekara shekaru muna roƙon Allah ya ba mu shugaba na gari, shugaba mai tausayin jama'a, shugaba mai son jihar Kebbi, mai ƙwazo, mai tarihin taimakon jama'a. Mun ga irin illa da muka samu a shugabanci a baya. Mun ga kuma irin namijin ƙoƙarin da gwamna na yanzu ke yi. Abin da ke buƙata daga mutanen jihar Kebbi, addu'a da goyon baya. Siyasa a wajena ta ƙare, an yi zaɓe an ƙare, kuma hankali ya kamata ya koma kan mulki da gwamnati da ci gaba. Idan muka ce za mu bi halayen wasu jihohin da Har yanzu suna kan siyasa kaiwa da kawowa, gaba ta shiga ciki, rashin fahimta ya shiga ciki, son wannan kai nasara ya shiga ciki, sai ga mu da muke ƙasa da su. Don kaga jihar Kebbi ta fi kowace jihar Najeriya buƙatar ci gaba yanzu. An bar mu baya da yawa a hanyoyi daban-daban. Ya kamata mu so juna, mu haɗa kanmu, ba gwamnan mu goyon baya, saboda mu gudu tare mu tsira tare.
Allah ya sa hakan. Ba sauraron mu fa, har yanzu muna tare ne da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Ahmad, a cikin shirin namu na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki. Hayakin kun ji kan shi na ta tashi, amma fa dangane da ayyuka daban-daban da kuma yunkurin da gwamnatin jihar Kebbi take da shi na ɗaga martabarta. Ɗalaɓai, yanzu bari mu rufe da abin da ya shafi yanzu duk shi na dai aka maganganu a faɗin ƙasa baki ɗaya, wato irin matsi na rayuwa da al'umma suke ciki, kuma da yunkurin da ita gwamnatin tarayya ta yi har ma jihohi suka kama mata, wato abin da ya shafi raba kayayyakin tallafi. Can da farin kaɗan taɓo cewa an raba tallafin kuma da irin haɓɓasar da shi gwamna Dr. Nasiru Idris ya yi, amma har yanzu ana kallon cewa da sauran rina a kaba. Wato abin nufi, akwai buƙatar ko baya ga wannan tallafi, ita ma gwamnatin jihar Kebbi ta fito da nata tsari, ko da lokaci zuwa lokaci ne, da ɗan yadda za ta yi tana tallafa ma al'ummar ta kuma don su samu sa'ida.
To, ni dai a matsayin ɗan jihar Kebbi, ba matsayin kwamishina ba, matsayin jihar Kebbi, ya cancanci mu fahimci cewa duk da yake muna da gwamnati, kuma akwai ƙoƙarin da gwamnati ke yi a levels daban-daban, federal government, state government, local government.
matakai
Wato yawan nauyi ya fi rataya a kanmu na mu tashi mu abin da ya kamata ta tsakaninmu. Ba gwamnati a duniya ta ke wa kowa komai, Allah ɗaya ka yi haka nan. In muka zauna akan kujerar naƙin tashi mu kanmu, to muna dasa tubalin ci gaba da wahalar mu ne. Gashi dai na ga maka, Allah ya ba mu koguna, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu wannan, ya ba mu wancan, ya ba mu wancan. Ya cancanta mu fahimci cewa tashi za mu yi, mu sa namijin ƙoƙari, mu yi amfani da hannun da Allah ya ba mu, mu nema kanmu mafita. In ya so ta gwamnati ta zo ta taimaka, abu ya samu balance. Hakkin gwamnati ne, kuma na imanin cewa gwamnati na da babbar rawar za ta taka na sa mutane a saiti. Kuɗin da ke shigowa na gwamnati a duniya ba inda yake sa kowa ya samu yadda yake so, har ƙasashen da suka samu ci gaba. Balle mu da muke da matsaloli na gasunan barkatai, na 'yan ta'adda, na tattalin arziki, na wannan, na wancan, na wancan. A gwamnatanci kuma, a matsayin na kwamishina na wannan gwamnati, ina ba mutanen gwamnati tabbacin cewa wannan gwamnati ta taso da manufa mai kyau, mai ma'ana ga 'yan jiha. Ai na ga maka irin rabon abincin da aka yi, irin rabon takin zamani da aka yi, irin wannan da aka yi, wancan da wannan da wancan. Bai yiwuwa gwamnati zauna tana kallon mutane na wahala. Duk inda kaga gwamna, balle irin namu gwamnan da ke tausayin mutane, bai da buƙatar da tafiya ga mutane cikin walwala, cikin jin daɗi, cikin annashuwa. Kuma ya sha haka kafin ya zama gwamna, an shaide shi da haka. Balle kuma yanzu da yake ya samu gwamnati, ya samu ikon faɗaɗa taimakon da yake mutane. Don haka ina son ba mutane tabbacin cewa watan mu 4 na gwamnatin nan fa yanzu. Muna buƙatar ɗan lokaci kaɗan, saboda abubuwan da aka samu a matsayin manufa ko kuma shirin da aka dinga yi ya fara. Ba mace ba ta ciki yau ta haihu yau, sai ta ɗauki watannin 9. An fito da manufofi da dama, akwai wanda ma ba mu faɗan su, saboda mun fi son a gan su ƙasa kawai. Don haka insha Allah da kamar ga maka, akwai manufofi dama da gwamnati ɗauka na kawo sauyi, na kawo sauƙi ga jama'a. Harkar gona, na ga maka ana shirye-shirye da ya kamata. Sannan kuma ilimin, ana shirye-shirye, saboda ilimin nan na taimakawa ƙwarai wajen sa mutum ya fahimci ina zai je, ina yake, ina zai je, me ya kamata ya a wani lokaci guda na inganta rayuwarsa. Duk abubuwan da dai suka ake buƙata za su haɗu wuri ɗaya su inganta rayuwar ɗan adam. Gwamnatin jihar Kebbi na ƙoƙarin sa, illa iyaka bana faɗa, muna neman addu'ar jama'a, muna neman goyon baya gare su insha Allah.
To Allah ya sa hakan, kuma Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa. Ba sauraron mu, da hakan shirin namu na wannan lokaci, wato na Kowane Bakin Wuta da Nashi Hayaki, ya kammala, inda kuka ji mu tare da kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Kebbi, wato Alhaji Yakubu Ahmad Bike, inda kuka ji mun tattauna ɓangarori daban-daban, kuma kun ji yadda hayakin ya tashi.
Kuma da fatar hayaƙin zai game kuma ya zama mai amfani. Muna godiya ƙwarai, kwamishina, da ka amsa gayyata mu kuma ka halarci wannan shiri, da fatar kuma nan zuwa gaba kaɗan ma za mu sake gayyato ka ko kuma ka jagoranci shi ma wani daga cikin kwamishinoni su ma mu ji ta bakinsu. Da fatar Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa. A madadin dukkanin wanda suka yi ɗawainiya domin samun nasarar wannan shiri, muke cewa mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.